Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Dandalin Matasa. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa muku kai tsaye a wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma tashar Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Shirinmu na yau ya samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan lauyoyi daga tarayyar Najeriya, wato Barista Adamu Ibrahim Kumo. Barista, muna maka barka da kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri. Masha Allah. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, a yau mun samu bakuncin Barista Adamu Ibrahim Kumo, wanda ɗaya ne daga cikin manyan yayu a gare mu, kuma barista da ke ba da gudunmawa wajen ilmantar da mutane da kuma wayarwa game da aiki a ɓangaren harkar doka, wato ɓangaren lauyanci kenan. Kuma za mu tattauna tare da barista akan maudu'i mai taken ilimin doka da kuma muhimmancinsa ga matasa. Kamar yadda aka sani, a baya-baya muna fuskantar ƙalubale da kuma matsaloli musamman a ɓangaren harkar ilimi da ilmantarwa, wanda hakan na sanya da yawa daga cikin matasa samun karaya ko kuma wato koma baya wajen tunkarar harkar ilimi na zamani. Kuma daga cikin muhimman ilimummuka da ake da buƙatar matasa su ba da gudunmawa su shiga a fafata da su, akwai ilimin doka. A kan haka, insha Allahu ta'ala, za mu tattauna tare da barista game da wannan maudu'i da muka gabatar, wato ilimin doka da kuma muhimmancinsa ga matasa. Barista, muna ƙara jaddada barka da zuwa gare ka karo na biyu. Sannan za mu so a fara mana da matashiya kafin mu kai ga tambayoyi, insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina nabiyina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni akan za mu tattauna akan abin da ya shafi shari'a ko abin da ake cewa law a kalma na Turanci ko kuma ilimi na dokoki wanda shi aka fi ganewa a Hausa, a yaren Hausa.
Na'am. Na'am.
To kamar yadda muka sani, aka ce muhimmanci na ilimi na shari'a wato abu ne wanda yake da girma, wanda kamar yadda muka sani shari'a shi abu ne wanda yake ɗaukar mutum tun daga haifuwarsa har zuwa barinsa duniya.
Mm.
Duka akwai dokokin da suka tanada. Tun daga aka ce ran da aka haifi mutum, idan ya je shi akwai certificate na haifuwa da ake bayarwa wanda doka ne shi ma ya ba da umarni a ba da shi kuma ya ba da muhimmancinsa.
Haka. Mm.
Kamar yadda muka sani, wurare da yawa in ka je za a ce to ina certificate na haifuwanka, date of birth ɗinka, kai presenting ɗinsu. Kaga doka daga nan ta fara aiki a kanka.
Mm.
Tunda doka ne establishing ɗin certificate ɗin, ya faɗi validity sa da sauransu.
Haka ne. Mm.
So shi ne shi muhimmancin a doka ba za mu iya faɗansa a taƙaice ba. Abu ne wanda yake da yawa, yake da kuma faɗi, wanda ya shafi rayuwar mutum ne gaba ɗaya.
Mm.
Duk gunda kake a dole ne ya zama kana bin doka.
Mm. Mm.
Sannan bin wannan doka ɗin kuma shine zaman lafiyanka. Duk dokan da aka yi ana yi ne don maslahar mutum, ba wai don maslahar shi wanda ya yi doka ɗin ba.
Na'am. Na'am.
Ko Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mana doka na addinin Musulunci ba ya ba ne don maslaharsa, ya yi ne don maslahar mu, ya mana dokoki.
Mm. Na'am.
Hakanan shi dokokin da ɗan adam ya yi ma kamar kofi ya yi ne daga dokan Allah. Don Allah shi ne wato mai hukunci, ya sauke hukunci a bayan ƙasa.
Mm. Na'am.
Sannan mutane suka kwaikwaya daga gare shi suke yin dokoki ɗin.
Mm.
Kamar kusan duk dokan da za ga Bature ya hana shi, za ka samu Allah ya riga shi hana wannan doka ɗin.
Mm.
In muka duba fiska na addinin Musulunci, kamar zina, Bature ma ya hana.
Na'am. Haka ne. Mm.
Wasu jihohi a Najeriya sun hana dokan adultery is an offense, kuma an rubuta shi an faɗi ma hukuncin wanda ya yi. Kama abin da ya shafi rape, Allah ya hana wannan.
Mm. Na'am.
Kaman sata, duka akwai wato ayoyi abu, wato abubuwa ne wanda shi a crime ne wanda Allah ya faɗa.
Mm.
Kaman kisan kai su ne capital offense, duka Allah ya faɗe su a Ƙur'ani kafin kuma dokan Bature ya zo ya shi ma ya hana kuma har ya sa hukunci ga wanda zai wannan laifi ɗin.
Mm. Na'am.
Wanda ya wannan laifi ɗin. To ashe kaga doka in aka ce za a ce me doka, abu ne wanda rayuwar ɗan adam ne gaba ɗaya doka.
Mm.
Yadda muka sani, ko wanda ya ƙera mota yana da dokokin motansa. Zai ce ma ka sa ruwa a nan, ka sa baƙin mai a nan, ka sa kaza.
Na'am.
Kaga yana baka manual wanda in ka saɓa wannan doka ɗin ba za ka zauna lafiya ba.
Mm. Na'am.
Haka ita ma ƙasa tana doka ne wa al'ummanta don neman zaman lafiya wa al'ummanta. Duk al'umman da aka ce suna rayuwa ba su doka, to kamar al'umma ce wanda take rayuwa rayuwan da ba na ɗan adam ba.
Haka ne. Haka ne.
To sai zama duk gunda mutane suke a duniya akwai doka a kansu, sai dai doka yana bambanta daga wani ƙasa zuwa wani ƙasa, yana bambanta daga wata al'umma zuwa wata al'umma.
Mm. Mm. Zuwa wata ƙasa. Mm. Mm.
Ko a nan gida Najeriya, dokokin namu za ka samu akwai wani abu doka ne a wani jiha, a wani jiha kuma ba doka ba ne.
Haka ne.
Saboda bambancin al'adu ko kuma addinai ko kuma yankin da ake zaune.
Ko ra'ayoyika.
Sai ya sa dokan ya zama wannan abun suna ga aibu ne a wurinsu, a wani wuri kuma al'adan suna ga wannan abun ba laifi ba ne. Kamar in ka ɗauki jihar Kano, giya haramun ne a jihar Kano a doka suka rubuta a turanci, a dokansu na bature, a dokansu na shari'a ma sun hana.
Haka ne. Ƙwarai.
In ka je wasu jihohi a Najeriya kuma nan ake ƙera giya ɗin ma, akan dafa ta sai da ita a ko'ina.
Na'am. Ikon Allah. Na'am.
Saboda wuri ya bambanta. To doka yakan canja ne idan wuri ya canja.
Haka ne. Haka ne.
Amma ko ina da ka sani akwai dokansu. Za ka iya samu a wani wuri kuma abun doka ne da kake gani su ba su da dokan giya, amma suna da wata dokar da in ka zo ka nan kuma ba doka ba ne.
Na'am.
Yanzu idan ka ɗau misali, nan ɗin ma laifi ne a arewacin Najeriya, amma za ka samu jihar Legas suna tsanantawa.
Haka ne.
Kusan law ne na Lagos State Government wanda na san cewa ba a barin maza biyu su kwana a ɗaki ɗaya.
Ikon Allah.
Su suna ƙarfafa dokan yaƙi da luwaɗi a jihar Legas sosai.
Na'am, na'am.
Doka ne a bar maza biyu. Za ka iya zuwa da mata ko 10, ba a yi dokan hana kwanciya da mata ba. Amma maza guda biyu ba su kwanta a hotel ba. Duk hotel ɗin ka za su gaya maka to maza biyu ba su shiga ɗaki su kulle ba a dokar su.
Ikon Allah. Na'am.
Kaga mu kuma a nan arewa, luwaɗi dai laifi ne a dokan bature da kuma dokanmu na shari'a a arewacin Najeriya ɗin ma a penal code an rubuta shi.
A shari'a. Na'am.
So amma ba mu tsananta akan haka ba. Mutum za ku iya kwana ko ku huɗu ko ku biyar a ɗaki.
Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda al'ada yakan canja, shari'a takan canja idan al'ada ya canja, kamar ƙa'ida na qawaidul fiqhiyya in muka dawo shari'a.
Na'am.
La tunkaru ta mene taghyirul makan bi taghyirul, la tunkaru at-taghyirul ahkam bi taghyirul zaman. Naga akwai ƙa'ida ɗin a cikin qawaidul fiqhiyya, ba inkari idan zamani ya canja aka ce dokan ya canja.
Na'am. Haka.
Saboda mutum a shi ne yana canjawa, yakan samu ci gaba wanda zai sa shi ɗin ya canja.
Na'am. Haka ne.
To da aka ce za a yi magana akan doka, wato wani abu ne general wanda yana da faɗi sosai.
Ƙwarai da gaske.
Wanda shi kan doka ɗin akwai kashe-kashensa. Muna da kamar a ce akwai public law, akwai private law, akwai civil law, akwai common law, sannan akwai criminal law, akwai kuma civil law da afuwan wanda na faɗa ɗazu, criminal law da kuma civil law.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ga yana da kashe-kashe da yawa.
Ah, na'am, masha Allah. Barista, ka koro bayani musamman kan abin da ke da alaƙa da kashe-kashe na dokoki.
Yeah.
So amma za mu so mu fahimta shin ita kalmar barista da kuma alƙali, shin wanda yake barista yana iya yin aiki a matsayin alƙali tunda duk kamar sukan yi aiki ne wajen tabbatar da doka, ko akwai wani bambanci tsakanin lauya da alƙali?
Eh to, akwai bambanci. Sannan kuma kamar yadda ka yi tambaya ɗin, kamar yadda na gaya maka, musamman Najeriya muna operating a federal system of government ne. A to muna yin ittihadiyya ne ake cewa, kamar United States of America, muna federalism ne.
Eh, na'am.
A kowace jiha takan iya yin law ɗinta wanda ya shafe ta ita kaɗai, wanda bai shafi ainihin law na can sama ba.
Na'am.
Na federalism, na federal government, kamar a ce constitution.
Na'am.
Duk dokan da kai za a duba in dokan bai ci karo da constitution ba, so za a bar kai wannan dokan naka a ƙasa.
Na'am.
Dokokin da yadda na gaya faɗa ɗazu shine dokokin jihar Lagos ba irin dokokin jihar Kano ba ne.
Haka ne.
Dokokin a arewan ma, dokokin jihar Gombe ba irin dokokin jihar Jigawa na gudanarwa.
Ma'ana mu a tsarinmu na gudanarwa na tarayyar Najeriya, ita doka akwai doka ta bai ɗaya wacce take ita ce ta ƙasa, sai kuma doka ta jihohi wadda ita babbar doka ta ƙasa ta sahalewa kowace jiha ta tsara dokoki irin wanda za su dace da ita da al'ummata da kuma yanayin muhallin da suke rayuwa.
Yauwa. Na'am. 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 Zamantakewansu. Yauwa. So don haka idan ka ɗauka in general shine kamar dai duk jihohi is a uniform shine kamar alkali da magistrate da high court.
Na'am. Na'am. Mhm.
Kotun magistrate da kuma kotun high court, ina ga shi aka fi sanin su da Hausa. Wannan kotunan bai zai yiwu ka zama alkali ba.
Akwai magistrate, kotun tafi da gidan ka suke cewa, da kuma kotun ƙoli.
Yauwa, akwai tribunal.
To.
Tribunal, to ita ma dai magistrate ɗin ma ƙaramar kotu ce haka ta bature, amma ana cewa ko kotun sarauniya ne da Hausa dai aka kiranta, ba mu samu ana kiran sunan ba, amma ina jin kamar ana cewa kotun sarauniya ne ita.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Mhm.
Wata kotu ce ƙarama wanda aka yi ta tana ƙarƙashin high court ɗin, wanda suna summary trial ne.
Eh.
Suna ɗan sauraron laifi ne a taƙaice su kuma yi hukunci a take.
Na'am.
Don wurin yin hukunci a take sun fi manyan kotunan ma.
Na'am.
Za a kai ka yau amma summary trial a ɗaure ka a yau. Wanda idan ka je kamar high court sai an bi normal procedure, ga case ya shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu ba a yi shi ba saboda sai an tantance.
Na'am. Na'am.
To kamar ita magistrate da high court kusan nationally ne ko ina Dole sai ka zama lauya ka zama alƙali a wannan kotun.
Haka ne. Na'am.
A some state, wasu state sukan ce idan ka zama lauya kawai za a yi baka magistrate court daga ran da ka zama ko shekara 1 ko 2. A wasu jihohin suna cewa ka shekara 5 da zama lauya sai ka akwai kowace jiha tana dokokin da ta yi. Saboda shi kotun a na sarauniya ne. Don in ka je kotun, ko da a Kano take a Dala, alƙalin kotun baya Hausa. In ka zo ka ko da baka jin Hausa, sai dai baka jin Turanci, dai kai Hausa a fassara mishi. Shi ma an yi Turanci sai a fassara maka. Saboda kotun na sarauniya ne ya kama shi a arewacin Najeriya. So ba dama yi Hausa a kotu din, ko a ina ake, ko da a garin Hausawan ake, ko da dukan Hausawa.
Tare da cewa an riga
Yau duka composition na kotun Hausawa ne. Amma duk da kuma mun samu 'yancin kanmu, har da ana bin wannan tsari ne. So amma abun da ya shafi, akwai area court da kuma customary court. Area court su ne kotu wanda ake cewa kotun yanki ko kuma kotun gunduma. Akwai kotun yanki, ita ce na area court, akwai kuma kotun lardi, ita ce upper area court. Nan kuma in ka bi hierarchy nasu har su zuwa Shari'a Court of Appeal. Wannan kotuna ne wanda suke amfani da yankin da suke. Kama a arewacin Najeriya ma ko irin Nasarawa State da wasu jihohi suna da customary court, sukan suna yi guda biyu ne. Akwai customary court, akwai kuma area court din. Shi kotun yana amfani da al'adu da zamantakewa da yanayin addini na mutane da shi yake dubawa, yake tafiya a kai. So kaman ɓangaren da musulmi zalla ne yanzu, kaman Kano State, Zamfara State da Jigawa State da Bauchi State, masu mai da kotun sunan kotunan shari'a court. Amma kaman ka je Gombe State, suna kiran su har yanzu area court ne, ba su mai da su shari'a court ba. Kaman ka zo Gombe, iya area court din suke da shi. In ka je Nasarawa, akwai area court, akwai customary court, suna tafiya vice versa. Gunda musulmi suka fi yawa sai su yi operating area court, gunda akwai kuma wanda ba musulmi su yi operating customary court. Otherwise, ko da mu ko da Gombe State ko kuma wasu jihohin da suke operating area court din, example, a Gombe, in ka je arewacin kudancin Gombe, za ka samu in ma area alƙalin yana shari'a, akwai court member a gefensa wanda ya san al'adun wannan yanki din, wanda ana shari'a ne dama based on al'adun mutane da kuma addinin su. To a wannan a tambayan da kai shine matsalar lauya, kowane lauya zai zama alkali ko kuma kowane alkali lauya ne. To wannan kotunan ba lalle sai lauya ba. Don a dokan Najeriya, constitution ya sahalewa musamman musulmi a Najeriya cewa su je su yi shari'a, amma abun da ya shafi Islamic personal law ne, banda abun da ya shafi criminal law, banda abun da ya shafi sata, banda abun da ya shafi zina, banda abun da ya shafi Islamic personal law. Ya yadda a yi wannan kotunan, shine area court, upper area court ko shari'a court ko upper area court zuwa Shari'a Court of Appeal, gunda Grand Kadi yake heading. Zaka ji an ce Grand Kadi shine shugaban wannan kotunan a jiha, kamar yadda chief judge kuma ita ce shugaban wannan tsarin magistrate din abun da ya sama. Idan kai jihohin da suke yin guda ko zaka samu akwai kamar Taraba, Nasarawa, na ce maka akwai president na customary court wanda wannan kotunan na wa'annan yawa yana ƙarƙashin sa. Akwai kuma Grand Kadi. Kadi sunan ma kadi daga Larabci ne, wanda yana da panel ɗin yana da wanda suke zama su je appeal. Su suna sauraron appeal ne kawai wanda yake tasowa daga ƙananan kotuna. In ka je kotun yanki bai maka ba, ka je kotun lardi bai maka ba, za ka zo gaban su. To daga nan kuma sai a tafi Court of Appeal, wanda ita wato a zone kamar Kano ina Kaduna suke tafiya appeal, ko kamar Gombe suna zuwa Jos, amma sun samu Court of Appeal din. To daga nan kuma aka je appeal din, za a haɗu a sama da wanda ya je kotun tsarin Bature, magistrate da high court, da wanda ya je kotun tsarin area court zuwa Grand Kadi, in bai musu wasu kan tafi Court of Appeal ne. To a wannan fannin na Court of Appeal din kuma ɗaukaka ƙara.
Wato kotun ɗaukaka ƙara kenan.
To ana samun kuma wanda ya san addinin Musulunci a cikin panel ɗin, tunda minimum su uku ne suke zama. A cikin su akan samu wanda ya san ilimin addini sosai. In appeal ɗin ya shafi addini, panel ɗin za su saurara gaba ɗaya, saboda tsarin procedure, tsarin da ake bi na shari'a, tsari ne wanda gwamnatin Najeriya ta tsara. Ba za a ce tsari ne na addini ba, kaga duk sun san tsarin dukansu. Amma abun da ya shafi ilimin da ya shafi shari'a, Islamic personal law ɗin nan kuma shine kamar aure, kamar saki, kamar rabon gado, kamar wasiya, kamar hubusi, kamar abubuwan da suka shafi dai shari'a namu, amma personal yau Cinikayya wanda bai taɓa jarima ba.
Harka ta kamar cinikayya wataƙila.
Jariman su Turawan sun kange wa kansu, suka ce wannan kar mu taɓa shi.
Tare da cewa Musulunci yana da faɗi kuma duka yana da dokoki irin waɗannan.
Yana da dokoki, kuma yadda na faɗa dukkan manufan dokokin ɗaya ne.
Haka ne.
Abin da ya sa dokan Bature ya ce kar a yi kisa, ai saboda a zauna lafiya ne, kar a yi yaƙe-yaƙe. Wanda ya kisa kan sa mishi hukunci, ko a kashe shi ko a masa wani abu. Haka nan Allah ma da ya faɗa ya ce annafsu bin nafsu, ai baya so a kashe kowa ne. In an kashe mutum ɗaya garin nan, ba wanda zai da ƙara kashe shi. Da shari'a ya ce an yanke hannun ɓarawo, ai ba so an yanke ba, shari'a ba nufin sa yanke hannun kowa ba ne. In an yi na ɗaya aka yanke nan, wani bai a toshe ne.
Saboda a toshe kafa.
To duka manufan ɗaya ne. To amma sun ce ba za mu je iya can ba, a tsaya. To tambayan da kamin shine akan to wancan kotunan a wasu jihohi har yanzu, daga shi area court, kotu na ƙasa, har zuwa ofishin Grand Kadi, ba lallai ne sai ya zama lauya ba.
Abinda dai kawai dama suka ce wannan zai zama yana da vast a Islamic knowledge. Abinda ya sa appointing ɗinsa, in yana da ilimin addini, certificate ko ha Islam yayi, za a iya bashi ya fara, ko yana da diploma, ko yana da degree a Islamic studies, zai iya zama alƙali har upper area, har zai iya zama Grand Kadi, ba sai ya zama lauya ba. To amma saboda ci gaba da aka samu na yanzu, lauyoyi suka yi yawa, competition na neman aikin yi yawa, sai ya zama lauya ko da kuma law ya karanta, za ka samu ana bashi introduction to Islamic law, saboda Islamic law is part of Nigerian law, musamman a arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai wanda ke karanta ma shari'a and civil law digirin sa gaba ɗaya. Yana karanta shari'a, shine law suke ce musu mai fuffuke biyu. Shi ya karanta shari'a kuma ya karanta common law, shi kuma wancan Common law ya karanta.
Kuma ya karanta lauyanci. Haka ne.
To kaga idan ana neman alƙalai, wanda ya shari'a da common law, kaga shi ya karanta shari'an da mai Islamic study ya karanta, kuma ya karanta shi a siyaga na shari'a ne, na law ɗin, kuma ya karanta common law ɗin.
Haka ne.
To wasu jihohi a arewacin Najeriya masu dakatar da cewa yanzu ko da area court ne, in za a ɗauka sai wanda ya zama lauya, saboda competition ya fara yawa. Amma constitution bai faɗi haka ba.
Gaskiya ne.
To sai ya zama competition ya fara, ya zama yanzu lauyoyin ne. Ina ga a jihar mu da mutum za a iya ɗaukan sa magistrate din ya zama lauya. To amma yanzu ina ga sai ya kai shekara 3 da zama lauyan ma da bai, saboda competition yana yawa, ana ƙara tsaurara dokoki din, ana matsa dokoki din. To don haka sai ya zama to ba kowane alkali ne ya zama lauya ba, amma dai wanda gani a magistrate lauya ne, don za ga in ya zauna amma kujeransa court yake sawa da necktie.
Haka ne.
A kuma tsarin shari'a court ko kuma area court, za ga da suke sakawa da rawani. ana address su da gafarta malam da sauransu, saboda magana ne wanda ake a fiqhul maliki.
Eh, babbar riga kenan kamar bahaushe Haka ne.
Kamar yadda penal court namu, akwai penal court, kamar a ce shari'a court, don su Zamfara sun mai da sunan sama shari'a court, ina Kano ma shari'a court ake ce mishi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Idan aka ce court, to kundin laifuffuka da hukunci shine fassarar court da Hausa. An tsara laifi, an tsara hukuncin wanda ya laifi, to ya zama court. To penal code namu na Najeriya, lokacin da aka samu yancin kan Najeriya, sai ya zamto a arewacin Najeriya muna gaure ne da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Kuma ana son law, local law namu wanda zai unify namu bayan law na bature, tunda bature ya kasansa, al'adansa da ci gabansa ba irin namu bane.
Irin namu bane, gaskiya ne.
Idan muka ɗauko al'adansa da ci gabansa, ba za mu iya meeting abin da ake so ba.
Gaskiya ne.
To sai aka ɗauki wasu representative daga Najeriya, aka tura su ƙasar Sudan, aka tura su Misra, aka tura su Pakistan, saboda Sudan da Misra da Pakistan suna rayuwa da wanda ba musulmi ba.
Wakilai kenan.
Akwai kudancin Sudan, Kristoci ne da masu bautan gumaka. Akwai in ka je Misra akwai Alexandra, Askandariya, akwai Kristoci a wurin.
Akwai kuma
In ka je Pakistan akwai masu a ga to ai sun riga mu samun yancin kai. Kuma su ma renon Ingila ne.
Haka ne.
To yaya wani doka ne yake haɗa musulmi wanda ba musulmi ba?
Tsarin da suke gudanar da al'amuran dokokinsu.
Gudanar da mulki yauwa. To shine sai aka kwafo doka daga Sudan, sai aka tsara, sai aka ce mana to mu ma wannan shine penal code a arewacin Najeriya.
Sai aka tsara akan irin
Aka tsara laifuffukan, aka tsara hukunci bayan sun yi dubi da al'adunmu da zamantakewarmu akan can, sai suka yi gyara, suka ya zama shine dokoki wanda a arewacin Najeriya ake duka a kotunanmu, wanda kudanci kuma suna da criminal court ne, su ba penal court suke amfani da shi ba, saboda mu namu akwai shari'a a ciki.
Haka ne.
Kuma akwai personal za mu amfani, su kuma suna amfani da al'adu ne na gargajiyansu da al'adunsu. Da shi suke amfani. Kamar da na gaya maka, a wasu kotunan gurin akan sa wanda ya san al'ada ya zauna a gefen alkali. In an kawo case sai ce to al'ada ya ake yi? Kamar yadda muka sani a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba Yahudi ya zo shari'a kan tambayi Abdullahi bin Salam, to me ne a ciki, sai ba da fatawa, saboda is well known to wancan shari'a din.
Gaskiya ne.
Tunda ana cewa ma Islamic law, annabi shine farkon wanda ya kawo federalism a duniya.
Masha Allah.
A tarihin a ce
Kusan dai duk harkar doka idan aka je aka dawo ta da asali Shari'ar addinin mu ta musulunci.
komawa da shari'ar musulunci. Don shine da ya bar Makka ya zo Madina, ya samu mene, Aus da Khazraj da Yahud da Nasara, ya ce duka ya yarda da gwamnatin su. Ya yarda da gwamnatin wa'annan, ya yarda da community su, ya yarda da shugabancin su. Shi sai tsaya a central government. In ba Yahuda da ba Yahuda suka yi, bai ce kowa ya zo shiga addini sa, bai ce kowa bar addini sa ba, ku yi naku. Amma in ya gagare su zo appeal wurin sa. Kuma dama shine federalism din. State da state in bai yiwu ba, sai a ce to a zo appeal kuma a haɗu. Kamar da na ce, an zo court of appeal, za a samu wanda ya san shari'a musulunci ma, samu wanda ya san customary law din, za a samu kuma wanda ya san dokan bature da saurara sai su ji, sai su yi weighing ɗinta.
To Allah ya saka da alheri. Yanzu dai duka a cikin wannan bayani mun fahimci cewa lauya yana iya kasancewa alkali, amma ba lallai alkali ya iya kasancewa lauya ba idan ba karantar ilimin lauyancin ya gabatar ba.
Shine a taƙaice. Shine a taƙaice.
To barista, duba da cewa wato kamar dukkaninsu su guda biyun, da alkali da lauya, sukan yi aiki ne a kotu tare da bambancin kotunan.
Amma babu inda ba a samun lauya kenan, kamar yadda kowace kotu alkali ne yake gudanar da ita. To, abin da nake so na tabbatar shine, shin shi alkali yana da wasu abubuwa da suka takaita na ayyukansa, hakanan shi ma lauya yana da wasu abubuwa da suka takaita nashi, ko a'a, akan samu bambanci da tarayya a wasu abubuwan, ko da yaya abin yake, saboda mu ƙara fahimtar hakan?
To, akwai point ɗaya da na bari a baya, kamar in za a appointing ko judge, dole sai ya zama ya shekara 10 da zaman sa lauya, ko ka zama lauyan, in za a appointing ɗinka a high court judge sai ka zama shekara 10 da zama lauya. Sannan tambayan da kai yanzu kuma akan cewa alkali da lauya, eh, akwai bambanci. Ko alkali akwai bambanci ai. Akwai abun da ya kira jurisdiction. Wato power da kake da shi na iya abun da ake iya maka za ka yi. Kowane kotu yanzu misali shi lauya shi general ne.
Haka ne.
A yi muka zo maganan kashe-kashen lauyan, za mu magana a kansa. Shi lauya general ne.
Haka ne.
Ba ma iya zuwa kotu bane aikin lauya.
Shi komai da ruwanka da Ikon Allah.
Shi komai da ruwanka ne. Sannan shi alkali kuma, kamar yadda na faɗa, magistrate akwai abun da bayi da hurumi kwata-kwata. In ka je ka shigar da ƙara a gabansa akan abun da bayi da hurumi, in aka tura wa lauya na ɗaya ɓangaren, in ya zo zai iya cewa kotun ma akwai abun da muke kira preliminary objection. Zai iya zuwa ce to wannan kotun ba ta da hurumi ta saurari wannan ƙaran, saboda baya cikin iktisasat nata, baya cikin kasiya nata ta saurara.
Kamar cikin abubuwan da take lura da shi na ayyuka.
Take yawwa. Yawwa, yanzu ka kamar matsalan aure da saki, kwata-kwata magistrate ba ta da hurumi in dai auren musulunci ne, kai ko auren bature ne. Tunda ai akwai tsarin auren bature, akwai court marriage ai. In ka je high court akwai marriage registry wanda turawa sukan yi, sukan je kotu daura musu aure.
Ɓangaren ma'aurata ko ɓangaren auratayya.
Ma'auratayya, ko wanda za ku je ku yi auren kotu, akwai auren coci, akwai auren kotu, akwai kuma aure na addinin musulunci. To ita magistrate abun da ya shafi aure kwata-kwata ba ta da hurumi a kai, sai dai an tafi high court. So tana da wani wuri kowanne. Sannan su area court ɗin ma za ka samu akwai abun da kwata-kwata ba su da hurumi a kai, kamar abun da ya shafi a ce mallakan ƙasa.
Haka ne.
In ana dispute akan mallakan ƙasa, to title, land title ɗin, only high court ne take da hurumi. Ita area court ba ta da hurumi a wannan wuri ɗin. To sai zama kowane kotu tana da shi, amma shi lauya ba ruwansa. Shi general ne. In ka zo ka faɗi case ɗinka, dama muna cewa taking brief ne ai. In ka zo za ka faɗa, to wane ya min kaza, wane ya min kaza, wane ya min kaza, wane ya min kaza. To lauya, as a good lawyer, zai duba na ɗaya, zai duba to wani kotu ne take da jurisdiction, take da haƙƙin saurara, ba dacewa, take da haƙƙin ta saurara.
Tafi dacewa.
Don yayi missing kotun an samu problem. Don abin da doka ya ce shi jurisdiction matters, issue na haƙƙin sauraron ƙara ko na haƙƙin wurin da za a yi ƙara, suka ce is a fundamental. Shi ko an je Supreme Court ne aka samu kotun ta saurari ƙaran da ba ta da hurumin sauraro, za a rusa case ɗin gaba ɗaya. Shi is very vital, is very important a law, jurisdiction. Shi issue sa ko a Supreme Court lawyer ya raising cewa daga ƙasa fa an yi missing, ba kotun ya kamata a shigar da ƙara ba ka shigar, to za a rusa sauraron gaba ɗaya. To lauya in ya saurare ka sai ya duba to case ɗin na ɗaya wani kotu ne za mu je. Abun ya yi kama da mallakan fili kuma ya kama da rabon gado. Sai a duba to ina ne ya fi, saboda law shi kullum akwai conflict, kullum law akwai conflict. To in ya tafi aka rabon gado ne, ya ce a to shikenan sai mu tafi area court. A'a, to ai mallakan an riga an raba gadon, an sayar ne, maganar cinikin ake kaza wanda aka step uku, a to mu tafi high court. To za a duba ina ne ya kamata a shigar da ƙara ɗin. Na biyu sai a duba wurin.
Wato abin da na fahimta, harkar ilimin lauyancin nan wato daidai yake kusa da harkar lafiya.
Eh, sosai.
Tun da shi ba likita idan ya saurare ka, ya ga irin girman cutarka da kuma wace irin gudunmawa zai baka, sai ya ga cewa to watakila wurin likitan ɓangare kaza ya kamata ko ɓangare kaza a asibiti ya kamata ka je. To ku kuma ɓangaren ku shine kuna kula da matsaloli da kuma rigingimu da saɓani da ake samu.
Yawa, point ɗin sun kai uku ai. Na biyu shine sai a duba bayan kotu da take sauraron kalan korafin da nake da shi, sai a duba mazaunin kotu. Ni ina Zamfara ne, kai kana Kano, wani abu ya shiga tsakaninmu. To kotun Zamfara take da haƙƙi ko kotun Kano take da haƙƙi? Don bai zai yiwu ni ɗan Kano mu yi rigima da kai kana ɗan Kano ina ɗan Gombe ba, mu je kotun Kaduna ko mu je kotun Jigawa, tunda akwai kotu wanda za ta iya sauraron mu a wurin.
Ikon Allah.
Sannan ko da magistrate na cikin gari zaka samu ko kuma area court, sai a ce wannan area court din, yanzu kaman jihar Gombe, area court a ward ne kawai. In akwai area court a ward da kuke gunda kansila ake fita, to ba dama wani abu ya faru a nan ku ɗauka wani area court na gefe, mazaɓa, ku kai area court na wani gefe, bai zai yi ba. To bayan jurisdiction na case ɗin akwai jurisdiction na kotun kanta.
Bayan tana da hurumin karɓa, sannan gun da take ɗin nan ya kamata mu shigar ko bai kamata mu shigar a wurin ba.
Na'am.
Sannan kuma akwai investigation. In ka zo wani laifi aka maka wanda ya shafi jarima, criminal offense kenan, to sai mu duba ina za mu je, wani institution ne za su investigation wannan case na EFCC, saboda EFCC suna da iya gun da aka iyakance musu. Ko kuɗi, akwai iya kuɗin da sai ya kai adadi kaza za su saurare ka. In bai kai ba, su da haƙƙi. In sun saurara kuma sun saba wa doka, za ka yi challenge ɗinsu. Wannan case investigation ɗin drugs ne, wannan investigation ɗin na police ne, wannan investigation ɗin na wane kaza ne. To dole lauya sai ya tsaya ya yi nazari. Shi yasa ake so ya nitsu ya zauna. Yaushe za ga lauya suna can ba in abun ya masa kira, to gashi ga abun da aka mana, ina za mu je mu harba mu dace. Kamar da kace likita zai duba wani ciwo ne, ina za mu samu maganin da sauƙi, saboda kar sai mun je mun yi binciken, mun je kuma lauya zai rusa mana ya ce ai kotun ma ba ta da hurumi. Daga ya ce ba ta da hurumi kuma, to alƙalin da yake kotun yana da abu biyu: in yana da power transfer, sai transfer a kotun da ta dace. In baya da power na transfer kuma, sai kore case din, sai struck out na case din, ya ce shikenan, ku tafi, bai shafe ni ba, ku je ku yi abu.
Ya salam. Aikin babba ne.
To, aikin babba ne.
Lallai. To, barista, wannan abubuwa da kake zayyanowa na cewa za a kalli kara kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, shin wannan abubuwa da kake zayyanawa yau da gobe ce take saka lauya ya kware ya fahimci haka, ko kuwa a takardu ake karantawa bisa tsari da kuma dokoki na ƙasa?
E, gaskiya karatu ne, don duk lauya shi akan doka yake rayuwarsa. Duka an karantar da shi. Duk abun da ga doka yake dubawa. Kamar yadda na gaya ma, ai doka ce ta ajiye magistrate.
Baya yin aiki da kake da
Ba zai aiki da kai ba gaban kotu. Kawai shi zai ji bayanin ka ne, daga yadda zai fahimci wani doka aka saba maka, sai ce maka wannan abun ba dokan da aka saba maka, tashi ka tafi. Ko mun je kotu, ba gun da za mu kama.
Haka ne, ba makama ke.
Ba makama. Wani abun zai zo, na gaya maka an ce doka law din akwai sarƙaƙiya, zai zo sai kullar ma da kai. Shi da matansa ne sun yi faɗa da keta. Duka din shi criminal offense, za ka kai shi magistrate. Kuma rikicin na aure ne ai.
Haka ne.
To ina za ka je? To sai kaga kayi tunani, ka establishing ya za ka mai da case din faɗa ne ka kar ka aure a ciki, ko ya za ka mai da case din aure ne kar kawo faɗan a ciki. Sai ka duba me ya kawo faɗa. Shi yasa ai muna ɗaukan, sai za ka zo da biro da fefa ne, ka ta rubutawa, ka ta rubutawa, ka ta rubutawa, ka ta rubutawa. In ya gama, sai ka zauna ka yi nazari, sai ka ce kaza kaza. Kamar ka sai da doka ya faɗa ma, ko kai da aka yi ƙara, ana baka 48 hours ne a dokar Najeriya. Ba zai ƙaranka a kotu yau a ce ka zo yau ba. Haka dokar Najeriya faɗa. Za a baka 48 hours saboda ka yi nazari, kai ma ka shirya. Wani yana zargin ka, yana tuhuman ka da kaza, wani ya ce ka ci masa kaza, to ga takardar nan, ka je ka duba ka gani, ka shirya wa kanka kariya na abun da ya faɗa. To kaga doka kuma doka ne ya faɗi haka. So zai wahala lauya ga wani abu da kansa, duk abun da ya yi doka ne. Shi yasa ake cewa karatun kamar yana da wahala, saboda abubuwan yana da yawa sosai. Sannan kuma halin mutane yana canjawa ne kullum, kuma sabbin dokoki suna zuwa.
Kuma kullum riƙe su ake so a yi tunda rigingimun ba zaɓar su ake ba, zuwa suke.
Yau akwai kuma sabbi yanzu kamar cyber crime da ya fito yanzu. Na ga National Assembly suna ƙoƙarin passing Cyber Crime Act. Da babu shi ai.
Bangaren wato Satar ɓangaren kafafen sadarwa.
Sata ta internet. Yau wata ba saci kuɗi, a saci data, a je a saci kuɗinka na banki, sai dai ana kuɓe da wasu dokokin. To yanzu ana so a masa doka mai zaman kansa. To kaga sai good lawyer dole ana dokan da zaka yi maza ka saye shi. Me ya tsara, me ya hana, me ya ce a yi, wanda ya me za a masa, me ne tukunna ma ake nufin da cyber security a doka, ba yadda mutane suke ganin sa ba. So zai wahala ga lauya wani abu da kansa. Duk abun da zai yi ƙoƙari ya duba doka, me doka ya tsara masa. Shi yasa lauya kullum muna kiran kanmu learners ma.
Nazari
In ka je court zaka address lawyer dan ka ce masa learned friend ko learned colleague, haka muke kiran junan mu a ko ina, abokin karatu na, abokin karatu na. So mu kullum muna cikin bincike, lauya kullum yana cikin karatu ne da kuma bincike, saboda abun da yawa.
Haka ne.
Ko mutum ne kamar jinya ne ya zo ya gaya maka, za ka yi tunani ina zan saka jinyan.
Na'am, haka
In kai missing kuma garin nemo ka yanta shi, sai kuma ka sashi a cikin masifa. Ka je court, Supreme Court a rusa, ka sashi a cikin masifa. Ka ɓata lokacin ka, ta ya taɓa zuwa ma kulle shi, a yi belin sa, a yi revoking, a yi kaza, sai da ka je sama kuma aka samu cewa ba kai ne baka kama abun da daidai ba, baka fahimci abun da yake ba, abun da ya gaya maka ba ne, ka saba wa doka. Kuma shi doka abu wanda ya saba doka dole doka ta yake a kansa, saboda dokan a rubuce ne. An rubuta dokan kuma an rubuta laifin, an rubuta hukuncin wanda ya doka ɗin. Ka kuma lauya shi ya san doka ɗin.
Haka ne.
Shi ya zaga lauya fi kowa tsoron doka, saboda shi ya santa, ya san kuma laifin abu, ya san hukuncin in ya aikata ta me zai same shi.
Gaskiya ne.
Kamar likita, zaka iya shan ruwa a randa, likitan ya zo ringa analysis, ai akwai kwari a ciki, akwai kaza ya shiga ba a kulle ba, yana tsoron sha.
To haka shi wanda ya san shari'a ɗin, saboda suna da yawa kuma ya san su.
Na'am. To barista, ka fara taɓo batu game da rabe-raben ilimin lauyanci, inda ka yi ishara cewa kamar ilimi ne da yake da rassa masu yawa, ba wai ɓangare ɗaya kawai ake kalla ba. Shin waɗannan rassan da kake ambata, ko da ka ɗan yi mana ishara a baya, shin dukkaninsu karantarsu ake, ko kuma kowane lauya yana zama wajibi ya san dukkanin waɗannan gaɓɓan gaba ɗaya?
Yauwa. To general, kamar yadda muka magana shine, shi lauya general yakan yi karatu ne mai zurfi sosai. Ko ina za a ɗan taɓo mishi.
Na'am.
Akwai wanda za su zama dole ne ya san su. Akwai kuma wanda zai zama wasu ma zaɓen su zai a jami'a. Daga baya idan ya zo, kamar yadda dai ba za dai mu rinƙa misali da likitoci ba ko da yaushe. Kamar sukan tafi bayan ya ƙware ya je a gynecology ko ya je pediatric, ya je orthopedic da sauransu bayan ya zama likitan.
Na'am. Eh, eh, eh.
To mu ɗin ma kusan haka ne. Saboda kamar yadda ka sani, musamman a Najeriya za ka ji an ce mutum a barrister and solicitor. Ko of Supreme Court of Nigeria haka za ka ana rubuta a ƙarshe sunan lauyoyi.
Na'am. Eh, ƙwarai.
So tun da an ce barrister and solicitor, ashe daban ne. Barrister daban ne, solicitor daban ne.
To.
In ka je kamar ƙasar Ingila, su can in kai barrister ne ba za ka yi aikin solicitor ba.
To.
In kai solicitor ne ba za ka yi aikin barrister ba.
Me bambancinsu?
Saboda ina zuwa, saboda ƙarancin su a Najeriya sai aka haɗa musu aikin duka biyu.
Na'am. Okay.
Aka ce barrister and solicitor.
Na'am.
Shi barrister shi litigation lawyer ne. Shi aikinsa zuwa kotu ne kawai. Eh, shi in ji masu faɗa ina da rigima, shi kawai aikinsa zuwa kotu ne.
To.
Either civil ko criminal, aka ce mutum barrister bidan litigation lawyer, shi kawai ɗawainiyar kotu ya sani, yadda ake shigar da ƙara da yadda ake appeal a kotu da yadda ake kaza da yadda ake kaza, shi ya sani.
Na. Eh. Na'am. Mm. Na'am.
An aka ce kuma solicitor, shi kuma shi lauya ne wanda yake aiki wanda ba na zuwa gaban kotu ba.
Mhm.
Ka san aikin lauya da yawa, kamar mu a Najeriya za mu ce akwai corporate and property law practice.
Na'am. Na'am.
Abun da ya shafi incorporating na kamfani.
Mm.
Mutum zai buɗe kamfani, abun da ya kamata lauya ne zai buɗe mishi.
Na'am.
Kafin a amending a CAMA, Company and Allied Matters Act, ina ga wanda muke amfani da shi da 2000 and nawa ne, 2000 and something dai, earlier 2000.
Mm. Mm. Mm.
Gwamnatin Buhari ta amending 2020 ta sake shi. To a wancan tsohon dokan ma ba wanda zai buɗe ma kamfani sai lauya ko chartered accountant.
Mm. To.
Haka dokar Najeriya ya ce.
Mm.
In kawai za ka buɗe kamfani a Africa TV, Nigeria, something Nigeria Limited sun ji, to lauya ne zai buɗe maka.
Na'am. Na'am.
To saboda shi ya san dokoki, me requirement da ake nema, me kuma aka samu matsala za a samu.
Eh. Na'am.
Sannan shi kamfanin bayan buɗe shi akwai abubuwa da yawa wanda zai biyo baya.
Mm.
Akwai filing annual return, akwai wasu harajin da ake biya, akwai abubuwa zan canja director, akwai share capital, akwai sauransu.
Haka. Mm. Mm.
So akwai lauyoyi wanda su sun ƙware ne a wannan aiki ɗin. Su ne solicitors.
Mm.
Kuma daga cikin aikinsu shine kamar property law practice. Kamar in zan sayi gida, ko in zan sayi fili, ko in zan sayi shago, ko in zan sayi kamfani.
Mm. Mm. Na'am.
So akwai wannan field ɗin a practice, harkan cinikayya.
Mm. Harkar cinikayya dai.
To wannan su duka soliciting suke yi.
Mm.
Za ka zo ka gaya masa cewa kana so ka sayi fili.
Haka. Mm.
To lauya kana gaya mishi akwai ana cewa akwai shi pre agreement search ɗin.
Mm. Eh, takardar yarjejeniya.
Yauwa, to akwai search, akwai legal search da ake yi a law.
Mm.
Da ka gaya masa zai ce to bari ya je duba wurin.
Mm.
Sai ya duba wurin tun da gari ana designating gari kamar Kano. Akwai industrial area, akwai commercial area, akwai residential area.
Na'am, na'am. Haka ne.
Sai lauyan ya tambaye ka me za ka yi?
Eh.
Kamfani ne? A to wannan filin da za a sayar maka fa is residential area. Gwamnati bata sahale a zo a gina kamfani a wurin ba, wurin gidaje ne.
To. Kamfani a wajen ba.
In kuma wurin kamfani ce, to nan wurin kamfanoni ne fa, saboda hazard ba a sahale ba.
To.
Don haka in dai wannan intention ɗin ne kar ka saya. A stage na farko sai ya ce maka nan an yi design ɗinsa kaza ne.
Mm. Na'am.
Na biyu, lauya zai duba maka public interest.
Na'am.
Me ya shafi a gwamnati, interest na gwamnati a wurin. Akwai hanyar ruwa da ya wuce ta ƙasa ne?
Mm.
Akwai file da ya bi ta sama ne?
Mm.
Akwai possibility na accessible a wurin ne?
Na'am. Mm.
Zai iya zuwa ya searching ya duba state development.
Wannan ba injiniya ba ne ba, shi lauya ne.
Ba injiniya, lauya ne zai duba shi dokan yake nuna ma saboda kar gaba a zuwa rusa ma gida.
To. Eh.
Ba biya ka diya ba.
Na'am.
Kar gaba a zuwa ƙwace ma gida ba biya ka ba.
Haka. Mm.
Yadda dokar Najeriya fa Land Use Act ya ce ma gaba ɗaya ƙasar na gwamna ne. Ba ma na gwamnati ba, na gwamna ya ce.
Haka ne.
Gwamna kan iya revoking koyaushe.
Mm.
Zai iya dakatar da ginin.
Mm. Shi yasa ake ta sai da ƙasa kenan.
Yauwa yake gwamna zai allocate maka. So lauya ne zai gaya maka.
Eh.
In ya gaya maka abun land ɗin, ya ce to karɓo document ɗinsa mu je mu yi search.
Na'am. Mhm. Mm.
Da farko ya je yi search a State Development Board, gurin da suke ba da umarnin gini.
Mm.
Wannan gurin me aka yadda a gina.
Mhm.
To ga mutane mu arewa saboda rashin yawan lauyoyin da rashin wayewa sai mutum ya sayi gida ya ginin 1 billion a zuwa rusa mishi.
Gaskiya wallahi malam.
Gaskiya ne.
Ya zo YouTube saboda yana ga shi lauya ma kaman kwararsa zai yi, kaman wannan dogon turancin, ya za a ce biya kuɗi kaza.
Haka ne. Ka san harkar da akwai jan bai.
Kuma rigakafi Kuma rigakafi ya fi magani ai. Yawa, muna da bangarori na law din.
Eh, haka ne.
And then sai ya je research, sai ya je search kuma a can, sai ya duba wanda zai sayar maka da land ɗin nan, akwai wani interest akan land din, don ka san ana ba da takarda a je a karɓi bashin banki.
Haka ne.
Ana ba da takarda a je a karɓi belin wani ko takardan gida.
Kwarai da gaske.
To lauya in je search a can land and survey ake cewa a wasu jihohi, ina ga Kano haka ne. Wasu jihohin ana cewa
Nan ma haka ne, land and survey.
Kamar mu muna da GOGIS ne, Gombe State Environmental wani abu ake kira abun da something like this. Kamar Abuja ma haka ne, suna da shi wanda sun modernizing shi me ake kiran wurin din, land and survey din. Sun mai da shi wani geographical wani abu dai na zamani suka mai da shi wanda na'urori suke aiki wurin tsara birane. To in ka je ka can as a lawyer, tun dan dama is a public document, so za ka rubuta application wa director na wuri, kana so ka yi search, ka yi bincike akan takarda kaza. To za su yi allowed din ka je ka duba files, in za su kama file din gaban ka kai lauya. Yanzu kuma yawanci an yi computerized, za ba computer access, kana dannawa zai baka land din is cleared.
Zai kawo map Da komai.
Yauwa, da map a zai ga mu ba legal implications din. Ka san akwai tenement rent da ake biya.
Haka ne.
In duk da filin ka ne, gwamna na baka haya ne shekara 99. A jikin certificate din za ga rubuta.
Ikon Allah.
Idan gurin zama ne, ina ga in kamfani ne shekara 40 ko 50 based on law na state da na gaya ma, kowane state suna da law din su.
Haka ne.
So sai ka duba cewa 99 years zaka bashi fa, sauran shekara 10 ne. Zaka duba wannan 99 years din, sauran shekara ya ma kare, bai yi renewal ba.
Ikon Allah.
To ta filin a gwamnatance ma babu shi. Na biyu, ka duba hai kuɗin hayan da ake biyan gwamnati duk shekara, yana biya ko baya biya?
Haya dai?
Eh, haya na gwamnati.
Bayan ka sai wajen.
Ana biyan haya duk shekara, duk fili a Najeriya ana biyan haya.
Haraji kenan.
Haraji ana biya, eh. Ana biyan haya ne ma, rate ake cewa haya ne. Ai filin gwamnati ne, duka filin mu nan na gwamnati ne. Takan ba mu haya ne shekara 99 mu zauna a kai.
To barista, wayannan sababbin abubuwan da muke ji gada su fama
In ya ba sababbi bane wanda ai dokan ma an yi ta 1970 78 ne, kaga ba fi mu ma kai dokar, kuma tana nan. Mutane ba sa ba ilimin dokokin muhimmanci ne yasa muke fada
To ko dai matsalar tana da alaka da lauyoyin ne? Tun da gashi malamai kullum sa karantar da addini, irin wannan abubuwan na dokoki da dole sai an rayu a cikin su, ai ya kamata a ce ana kafa wata kujera.
To doctor, Yawancin mutane mu sai da lauyan ma ai daga an ce lauya sai ya ce shi ba ruwansa da lauya.
Haka ne,
Ni na yi experience sai lauya wani gida ne zai kama haya, ce mu je mu rubuta tenancy agreement da mai gidan. Mai gidan ce tunda an kawo lauya fasa ba da hayan gidansa.
La haula wala quwwata.
Kuma ya ka zo fa, interest na mai gidan ya fi na Ya fi na mai hayan, tunda akwai tenancy law ai.
Ya fi na mai hayar.
Akwai dokan da National Assembly suka yi, tenancy ne law, kowace state ta yi nata kai, sorry. Ta faɗi yadda ga ɗan haya, in ka ba mutum haya ba za ka shiga gidan ba ka ba shi notice awa 48. In zai fita gidan, kai ma sai baka notice na wata ɗaya, ya ce zan fita a gidan saboda ka nemi wani ɗan haya. Ya protecting interest ɗinsa. Za ka faɗi abin da baka so a ma a gidanka, baka son a kawo mata, baka so ya saka wani baka sani ba, baka so yi kaza. A ƙarshe a dokan ma ana cewa in zai fita ya ba gidanka yadda ya karɓa mai da koyayen rayuwarsu da mun gadu, akwai wannan dokokin ana yi. To amma mu nan ba mu yadda da wannan ba. Ba mu yadda to na masu abun.
Wadata ne na masu mallakin abun.
To idan ka je search sai ya gane wannan kuɗaɗen, sai ka zo gaya masa, sai ka masa report. Za ka rubuta wa shi wanda ya saka aiki a tsaye lauya, sai ka ba shi report na search ɗinka. Mun ga taka gida, takardan gidan tenure da aka bashi na gwamnati sauran shekara kaza, ana bin sa kuɗin haya shekara kaza, in zai biya ko za ka biya mishi, da receipt ɗin kusa ne da in za ku yi ciniki ɗin. Sannan bai taɓa karɓar loan akan filin ko akan gidan ba. Sannan bai taɓa baya takardun gidan ba sa kotu original by passing ɗin sai ba takardun jin don ana yi forgery takardu. Na ga case ɗin ko ana yi forgery takarda wurin 30 million an sayar wani.
La haula
Aka bincika, masu filin suka fito. Ƙarshe kai da tenant ɗin babban mutum ne, sai da ya biya kusan biya ya sau biyu sannan ya kiyaye mutuncinsa. To kaga da ya samu ya engage lauya kafin ya saya, ya je ya bi hanya, da ba za a samu wannan matsala ɗin ba.
Haka ne. Amma kuma su lauyoyin duk sun san wayannan abubuwan.
To gaskiya ba Doka ne, karanta shi ne. Idan aka je law school, aka je training na shi ainihin potential law ɗin, don in aka je law school shekara ɗaya duka yadda za ka yi practice ake tura maka. In ka je ka can a law school kamar ka yi theory ne a jami'a.
Na'am na'am
In ka zo nan kuma ne za ku yi ma yadda za ka yi putting ɗinsa.
A aikace kenan.
To manyan course da ake, civil litigation, criminal litigation, property law da corporate law, su kaɗai ake mana. Civil da criminal duka zuwa kotu ne.
Haka ne.
Sai ya mana corporate, yadda ake yin kamfani da yadda ake watsa kamfani da yadda ake kaza da yadda ake haɗa bankuna da dokan da ya kawo bankuna, saboda duk wannan rikicin in ya shafi wannan rubuce-rubucen su ne lauya kan zama solicitor. To in ka je Ingila, in kana wannan harkan filaye da gidaje da kamfanoni, ba ruwanka da zuwa, ba baka license na zuwa kotu ba.
Haka ne.
Shi mai zuwa kotu kuma ba ba shi dama ya je wannan ayyuka din ba. To idan muka zo a soliciting din kuma, kamar yadda na ce, akwai human rights law.
Abun law, abun da ya shafi haƙƙin ɗan adam. Muna da lauyoyi wanda zaka sun shahara, su Abba Hikima, Barista Ɗantani waye, sun shahara ne wurin kare haƙƙin bil'adama.
Na'am. Haka ne.
So akwai wannan kuma wanda suke ƙwarewa a wannan. To kaga shi ya shafi litigation ne, shi ma na ɓangaren wannan zuwa kotun ne.
Haka ne.
Kamar yadda muka san Universal Declaration of Human Rights a duka chapter na shi wurin 40 da wani abu, da Constitution Nigeria shi ma wurin section guda 10, da African Charter of Human Rights ya yi magana akan haƙƙoƙin ɗan adam wanda an sahale mishi na rayuwansa. So wanda duk wanda ya taɓa wa wani wannan haƙƙi ɗin, to sukan tsaya su ga sun ƙwato mishi, musamman in bayi da ƙarfi. To akwai lauyoyi wanda su kuma a nan suke.
Na'am.
Sannan sai akwai abun da ya shafi bayan wannan, akwai wanda suka shafi banking law. Shi kuma zaka samu lauya ne ya ƙware akan mu'amalan bankuna ne.
Ɓangaren harkar kuɗi kenan.
Yauwa, to in ka je kaman irin America zaka samu. Yanzu kaga America suna da lauyoyi sama da miliyan 1.
Ikon Allah.
Su kuma miliyan 300 da wani abu ne. Mu kuma Najeriya mu miliyan 200 da wani abu
Kenan kusan duk lauya ɗaya yana da kusan mutum 10 a ƙasan shi.
a ƙasansa. While a Najeriya kuma mu miliyan 200 da wani abu, lauyoyin mu gaba ɗaya 200,000 da wani abu ne.
Ikon.
Lauyoyin sun yi kaɗan. To a can zaka samu kowane field, environmental law, human right law, banking law, energy law, har marine law, abun da shafi jiragen ruwa da harkokin ruwa.
Yes. Ikon Allah. Eh.
Akwai lauyan da shi nan yake ƙware, yayi masters yayi PhD ya ƙware a kai. Wanda shi aikinsa kawai a Port Authority ne.
Ikon Allah.
Any dispute na computer, kwamfutan sa ya container na container ka ta faɗa a ruwa, ka loda ya zo ya ruɓe, ka yi kaza in shi.
Eh. Na'am.
To akwai kuma inshora wanda shi lauya ne ya ƙware a harkar inshora ne. To in ka je ka America suna da lauyoyi sama da miliyan 1. Kowa suna da, an ce suna da law firm, chamber na lauyoyi sama wurin 40,000 da wani abu.
Na'am.
So sai zama can da field, amma mu kaga duka an haɗa mana. To hakan ma wasu ba sa samun aiki a cikinmu saboda mutanen ba su waye da aiki na lauya, ba su waye da dokoki ba.
Ikon Allah. Eh. Ga yawan mutane ga kuma tarin ayyukan, amma kuma mutane ba su damu su sanya masu aikin su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata ba.
Yauwa, su mu a Najeriya sai aikin ya ɓaci za a zo a samu lauya. A ce ya zama Allah masoro ko rana ɗaya warar musu da matsalar.
Eh.
Ba za a nemi shawararsa ba.
Ikon Allah.
Don gun da suka ci gaba shine neman shawarar lauya ya fi zuwa kotu, ya fi zuwa kotu tsada.
Haka ne.
Ko a Najeriya ga lauyan da suke corporate practice da property practice sun fi lauya zuwa kotu kuɗi nesa ba kusa ba.
Gaskiya ne.
Kuma lauya mai zuwa kotu ya fi shan wahala. Kuma shi sai an gama kwaɓan ne sai a zo a same shi a ce to gashi kaza kaza an kama ɗan uwana an kulle shi, ko gashi an kira ni a CID ko EFCC suna nema na, sai ya zo gurinka.
Gaskiya ne. Mm. A zo a gyara. Eh. Eh.
Bayan ya shekara 5 yana kwaɓa bai zo ya gaya maka ba. Ko kuma ya ce gwamnati ta sa katafila za su rusa gidana kaza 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 kaza, yanzu ya zo ya same ka sai ta kwaɓe.
Haka ne.
To kamata yayi a samu lauya, ya zama duk mutum yana da lauya, musamman kamfani.
Eh. Gaskiya ne.
Kar ya zama kana da kamfani ko kana da wani institution a ce baka da lauya kwata-kwata.
Mm. Mm.
To za a iya samun problem ƙarshen ta na mutanen muka ce Allah ya isa kawai.
Mm.
Kuma Allah ma bai zai barka ba tunda ai ga hanyar da ya, tunda ilimi abu ne wanda shari'a ya yarda da shi.
Mm.
Da na zamani da na addini, tunda ilimi kan general ai daga addini ya zo.
Haka ne.
Yauwa, har shi da muke ganin ilimin dokoki ɗin Allah ma ya ba da umarni dole mu san su kamar da muka san shari'a ɗin ma, daga duk abun da kake gani ɗin nan akwai shi a shari'a na Islama.
Mm. Mm. Haka ne.
Maganan kasuwanci, maganan Islamic banking da ya shigo duniya ma sai ma mai sauran bank system, shi ainihin conventional bank system ɗin, saboda ya zo da tsari mai kyau.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Dama ita shari'a ta lamunce wa mutum ya yi rayuwa mai tsafta.
To kaga yauwa
Kaga wanda bai san dokoki ba da hanyoyin da zai yi rayuwa lafiyayya a karan kansa da wanda yake rayuwa da su da mahallin da yake rayuwa da shi, zai ta kasancewa cikin bagauniya.
sai suka yi cikin bagauniya kuma ya zama rikicin nasu ba zai taɓa warwarwa ba.
Mm. Mm.
Idan aka yi kwaɓa wani rikicin ba za ka iya warware shi ba.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Sai a zo a gaya ma duk tunanin ka duk fikiran ka, sai ga kwaɓan nan an jima ana yin sa ba a samu maslaha ba.
Eh. Mm. Gaskiya ne.
Musamman abun da shafi zamantakewa ko irin na ma'aurata, sai ga abun ya fi shekara 5 ma ana ta fama.
Mm.
Ya zama kaca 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 ne.
Gaskiya ne.
A rasa ya za a ce to a je a samu lauya.
Eh. Gaskiya ne.
Ina da recent case, wani malamin addini ne ma.
Eh.
Yayi har addu'a ya kan case ɗin, har addu'a ya addu'an bai ba, ya ce to su zo gona a zo a samu lauya.
Ikon Allah.
Ya yi sulhu, ya ce har addu'a ya yi.
To.
Duka ya ga bai yiwu ba, ya ce to a je a samu lauya.
Eh.
Kaga ya gama iya ƙarfinsa, daga baya sai turo.
Eh. Ya sallama.
Tunda shi malamin addini ai general ne, ya da ilimin komai, ya kamata sai ya nemi mutakassisin wani so ƙware a wannan ɓangaren, ya ce to ku bani shawara.
Mm. Gaskiya ne. Wanda suke da ƙwarewa a wannan fannin.
An yarda da consultation ko a shari'a.
Gaskiya ne.
In kai malamin usul ne wani abu ka ce to malamin hadisi ya ne wannan maslaha ce ta hadisi, duk da ina ciki ni ma general na Islami, amma me tunda shi kullum akan sa yake nazari.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Sai to kai da ka san shari'ar bature ko kuma shari'a, tunda dai magana auratayya an yadda lauya ya research a fiqhun maliki ya san abun, tunda dole ne.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Tunda zaka je gaban kotu da askarinka, zaka je da Muwatta Malik, zaka je da Tuhfatul Hukkam, duk zaka je da shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Kuma za a rubuta shi, za a yi hukunci a kai, ana dogaro da su a hukunci.
Haka ne. Na'am.
Ka kai ma za ka yi nazari, amma duk da kai malamin addini za ka ce to bari mu yi consulting wannan, tun da shi bayan ya karanta, kai ka karanta ne baka da shi in practice.
Na'am. Mm.
Shi kuma wanda yake law kullum yana practice.
Mm.
Ya kaga practice din zai mai da mutum.
Mm. Masu kallonmu da sauraronmu, muna ba da haƙuri bisa tangarɗa ta na'ura da muka samu. Insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na'am barista, kana magana akan sakaci na mutanenmu wajen bin doka bisa tsari, wanda hakan yake haifar da shan wahala da ake yi a daidai lokacin da watakila abubuwa suka cakuɗe aka kasa gano bakin zaren, sannan a je zuwa ga lauya domin ya ja ragamar wannan kes ɗin domin a warware shi. So za mu so a ɗora daga nan insha Allah.
Gaskiya ne wannan kamar yadda nake magana shine yawanci mutanen mu ba su san muhimmancin lauya ba. Kamar yadda na faɗa shine wasu ƙasashen da suka ci gaba ma ka yi consulting lauya, ka nemi shawarwarinsa ya fi tsada ma akan ka biya shi je kotu da zai caje ka.
Mm. Haka ne.
Don kamar rigakafi zai baka, ba za ka tafi cikin haɗarin ba ma bare ka je ka faɗa.
Na'am. Mm.
So ko laifin za ka yi ka samu lauya, zan yi laifi, sai gaya maka hatsarin laifin, in kai shi kuma ga abun da zai same ka, ka shirya, ka shirya wa abun.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Amma idan abun ya zo ya kwaɓe, to fa dama shi zuwa kotu abu ne uku shine gaskiya.
Mm. Mm. Na'am.
Na ɗaya, dole za ka kashe kuɗaɗe a matakin mu na Najeriya.
Gaskiya ne.
Na biyu, akwai cin lokaci.
Mm. Mm.
Na uku kuma zumuncin ku zai iya ɓaci da kai da wanda kai shari'a da shi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Musamman al'adar Hausa Fulani na arewa ko kuma arewacin Najeriya, da kai kai mutum ƙara kotu shikenan zumunci ya yanke.
Gaskiya ne.
To amma lokacin da ka zo misali in za ka bashi bashi ko za ku yi harkan kasuwanci, ku ce to mu je gurin lauya, duka soliciting ne, sai drafting muku memorandum of understanding, ya za a yi kasuwan, ya tsarin riban yake, ya za a yi auditing na kuɗi, ya za a raba riba ɗin.
Mm. Eh. Eh. Mm. Na'am. Mm.
A arewa ne za ka samu mutum ya ɗauki yaro yana masa yaro a shago shekara 10 ko 20.
Na'am.
Ƙarshe yadda muke gani based on experience sai masa sharri ya ce masa sata. In ya ga bai zai iya biyan sa haƙƙinsa ba don an jima, ko kuma ya ga yaron ya yi experience ya ƙware a kasuwan, ba fa zai ba shi haƙƙinsa ba ne, sai ya ƙirƙiro wani abu wanda za su rabu da shi.
Mm. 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 Da zai sallame shi. Mm.
Ba sallama ba zai sallame shi ba ai.
Da zai kore shi.
Faɗa za a yi sai ya ƙirƙiro wani abu. To ga lokacin da ka zo ka ce ina so ka ban ɗanka in koya masa kasuwa ko muyi kasuwa da shi.
Na'am.
To ya kamata ya ce to mu je mu samu lauya.
Mm. Haka ne.
Ya tsarin me za a sayar tukuna. Ka san yaronka wani irin sana'a zai yi.
Eh. Mm.
In sana'a akwai lauya zai ce muku to wannan sana'a akwai hatsari a gun da muke.
Mm.
Bai kamata ka bar ɗanka ya yi ba.
Gaskiya ne.
Kai ku shawar ka kai ɗanka wurin nan kaza ka. To na biyu da wa za su yi? To ku kawo shi nan.
Mm. Na'am.
Sai ku faɗi abun da kuke so da abun da ba kwa so. Shi ma ya faɗi abun da kuke so da abun da baya so.
Mm.
Yaronka zai zo da safe zai tashi ƙarfe 9, za a ba shi allowance 2,000.
Mm. Mm.
Kuma in ya gama shekara kaza za a sallame shi. Kaga yawancin matsalolin wani sallama kansa yaron yake daga ya ga ya wahala ya wahala.
Mm.
Alhaji yana tura yaransa jami'a, Alhaji yana kaza, sai fara ɓoyewa yana ƙoƙarin gina gida.
Eh.
Daga ran da Alhaji ya gane yana gina gida kuma sai ce kuɗin sai yake sata.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Kuma saboda ƙwarewansa a shagon ba za ma gane yana ɗaukan kuɗin ba saboda ya jima yana da experience. Sai ga Alhaji ya gara proving.
Mm.
Sai ga an zo an rabu zumunci ya ƙare.
Haka ne.
To kamata yayi koyi mutum zai a matsayinsa na mutum cikakke ko da wani addini yake bi ya kamata ya zama ya samu a masanin doka.
Mm. Mm. Mm.
Abin ya shafi shari'a musulunci ne ya samu malamin addini ya ba shi shawarwari.
Mm. Na'am.
Haka nan ya shafi aburar zamantakewa to ya je ya samu lauya ya soliciting ɗinsa to ga abun da ya kamata a yi.
Mm. Na'am.
Yauwa yanzu za ka kamar da muke magana daga gidaje kashi 90 ba a lauya ba rubuta ƙa'idodin haya.
Haka ne.
Mai gidan haya zai iya koranka ko yaushe.
Hatta siyan ƙasar ma da ake yi.
Yauwa zai iya koranka musamman wasu jihohi ma suna da kotunan ɗan mai gidan haya da landlord da tenant saboda akwai fitintinu a wannan harkokin.
Mm. Haka ne.
Shi ɗan hayan zai lalata gidan yana ga yana biyan ka kuɗi.
Mm. Musamman dai yankinmu na arewaci za ka ga wani gidan idan za a tashi daga haya har wutar gidan duk sai an cire ko lokacin da aka shiga fes.
Fes yake. To kaga duk wannan rashin sanin doka.
Mm.
In aka zo doka za a rubuta kuma yadda na gaya maka doka ba ta tsaya a ɓangare ɗaya. Ko yanzu idan muka zo aka yi cinikin gida za mu rubuta agreement to ba za mu rubuta agreement wanda ɓangare ɗaya ba ne.
Mm. Mm.
Za mu rubuta cewa shi mai sayar maka ya yarda cewa ya sayar ma da gidansa ne, magadansa da kowa mun sa su a cikin nan sun shaida.
Mm. Na'am.
Zai sign a madadin haka. Shi wanda ya saya ma ya saya da magadansa da kowa sun san wannan ciniki ɗin. Ba wanda zai warware a bayan ka.
Mm.
Kaga wani doka ne wanda ya kamata a saka. Don wani sai bayan ya mutu sai a taso a ce ai ba mu yadda da cinikin ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Na biyu za mu sa cewa a wannan idan wani abu ya taso fa akan wannan ƙasan fa kai za ka ɗauki nauyi.
Mm.
Na uku za mu to shi fa wanda ya saya shi kuma zai ba kuɗinka duka.
Mm.
Sannan kuma in wani abu ya taso abun da shafi biyan rabona ko biyan haraji ba ruwan ka fa. To kowa sai a ce masa ga doka ga abun da ya kama kai ma ga abun da ya kama ka.
Mm.
Ran da abu ya faru, kaga ba wanda zai zargi kowa, kawai dokan za ta yi aiki tunda kowa an gaya masa da dokan.
Na'am, saboda an yi cinikayya bisa sani da fahimta.
Yauwa, da fahimta. Kuma wani abun za ka ga an yi sai bayan shekara 50 ma ya taso.
Mm.
Muna da case ma za ka ga na kakan abun kakansa ne ya zo tada rigima ɗin saboda ba yi bisa ƙa'ida ba.
Ikon Allah. Mm.
Kuma yadda na faɗa, law ɗin kama akwai common law, akwai doka na al'ada wanda akwai su da akwai dokoki na al'ada a da.
Mm. Haka ne.
In kai za ka samu al'adan wuri kaza haka abun yake.
Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda na sani da ɓangaren Maiduguri mutum bai sai da gida sai maƙwabcinsa in ba zai saya ba. A Maiduguri suna da wannan ƙa'idar wanda kuma za a kai gaban bulama in ka kawo masa baƙo.
Eh. To.
Ko shari'ar musulunci akwai ai. Akwai dai akwai abun da kira hubusi, amma dai shi ya yi magana akan co-owners ne, kamar ni da kai ne muna da mallaka ɗin.
Mm. Mm.
To amma abun da shi hikima na shari'a shine kar ka kawo mutum wanda bai yarda da al'adansa ba.
Mm.
Za ka masa talle ne ya saya, in bai zai saya ba ya kawo mai saya.
Haka ne.
Kar ka sai da gidan ba ka gaya mishi ba, wani wanda al'adansu ba ɗaya ba ko wani abu ya zo ya cutar da shi.
Mm. Mm.
Kaga musulunci ya yi magana sosai ya tsawatar akan haƙƙin maƙwabci, kamar da annabi ya faɗa ya ce Jibril ya ta masa wasiya zai ma iya gado, kamar maƙwabcin zai gaje shi.
Haka ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Kamar yadda yake faɗa game haƙƙoƙin maƙwabta da hadisai da yawa da suka yi magana akan muhimmancin maƙwabci.
Haka ne tabbas.
To kaga shari'a ya nuna cewa ya kamata maƙwabci yana da muhimmanci, kar ka cutar da shi. In kuma za ka sa gidanka a kasuwa ka sayar wa kowa, to za ka yi cutar da maƙwabcinka.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne.
Za ka kawo wanda zai gurbata mishi tarbiyya ko kuma wanda maƙwabcin ma directly zai cutar da shi.
Mm. Gaskiya ne. Har da wasu abubuwan ma na mu'amala ta yau da kullum.
Ta yau da kullum.
Wani lokacin ma ko gini ake za ka ga idan za a hau sama sai an zo an gaya maƙwabta ba saboda kada a shiga haƙƙinsu.
Yauwa, haƙƙi yauwa. Ni ina da case da na sani, akwai wani maƙwabcin da suna zaune da maƙwabci, dukansu fa musulmi ne, amma ya ce maƙwabcin akwai wanda ya tofa mishi yawu kuma ba abun da ya mishi saboda walaƙanci da raini.
Mm. Subhanallah.
To kaga wannan maƙwabcin ai ba za ka so ka sai da gida wanda ka sani ya zo ya rayu da shi ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Aka zo case ɗin yana cutar da maƙwabcin nashi.
Na'am. To barista, abubuwan da yawa kuma masha Allah abubuwa ilimummuka ne masu matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mutane sun riske su domin su ankare wajen tabbatar da su.
To kaga duk.
Ka yi nuni kan cewa da yawa daga cikin mutane ba su gamsu da shi wannan aiki na lauyanci ba, wanda hakan ya sa ake samun koma baya sosai a harkar aikin lauyancin da kuma rashin samun mutane su zo a lokacin da ya kamata a ce sun zai so sai abubuwa sun lalace.
Mm, haka ne.
Watakila a matsayin mu na mutanen da suke arewacin Najeriya, idan muka san wani abu da yake da alaƙa da shari'a ko lamuncewa ko sahalewa ta shari'ar musulunci game da shi wannan aikin, zai iya ɗebe mana wani abu na ƙaiƙayi game da al'amarin shi wannan aiki na lauyanci.
Yeah.
Wasu da dama sukan ƙi shiga cikin harkar lauyancin ne saboda gudun kada su tsinci kansu cikin masu shaidar zur kamar yadda suke faɗa.
Mm.
Wasu kuma suna ganin kamar aikin bai cancanta ba har ma su ɗauki lauya a matsayin wakilinsu da sauransu.
Mm.
To shin shari'a tana da wata mahanga game da shi wannan aiki ko ilimi na lauyanci?
Eh, shari'a ita take da mahanga ma akan ilimi na lauyanci.
Na'am.
Kamar yadda muka sani generally da nake ba da misali cewa kusan duka shari'o'i irin kwafi ne muka yi daga shi shari'a namu na musulunci.
Mm. Na'am.
Kamar yadda nake gaya mana, kaman ana cewa constitution na farko a tarihin duniya shine wannan wasiƙar Madina da aka yi ɗin.
Mm.
Aka tsara yadda mutane za su rayu bayan annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina.
Eh.
Kamar yadda na faɗa, tsarin federalism ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yadda ya zo Madina yadda da kowane al'adu da kuma kowane mutane ya ba su daman kowane yanki ta mulki kanta da irin tsarinta, ya zama shine central.
Mm. Mm. Mm.
Kuma in generally kamar yadda na sani, kasan mutanen mu a arewacin Najeriya musamman suna ganin ai suna cewa duk wanda hukunci wanda ba abin da Allah ya saukar ba kafiri ne ko fasiki ko kamar yadda wanda suka zo su a jere.
Na'am. Mm.
Da kamar dai malamai, amma magana ce ta shari'a wanda take cewa kufur duni kufur ai ko.
Mm.
Yawwa. To shi dole a samu musulmi a cikin masu zama lauyoyi. Kaman kuma in general abin da ya kamata mutane su gane shine shi fa lauya
Na'am.
ba wani doka yake canjawa ba, kuma lauya ba shi fa yake shari'a ba. Duk abun da lauyoyi guda biyu suka faɗa na jayayya ko wani abu, alƙali ne zai saurare su gaba ɗaya sai ya hukunci.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan generally kuma lauya a kotu fa shine kai.
Mm.
Kai za ka zo ga lauya abun da ya faru ne.
Mm.
Lauya kuma sai ya je ya sanarwa kotu.
Na'am.
Saboda shi ya karanta iya magana, yana da advocacy skill, an koya mishi ya iya magana, baya fargaban gaban alƙali.
Na'am.
Wani da aka ce an yi ƙaransa a kotu ko bacci bai zai ba, saboda yana kotu tana da kwarjini.
Mm. To. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi lauya in ka ɗauke shi fa kai ne, yakan murɗa ya zama kai ne.
Mm.
Iya abun da ka gaya mishi shi zai je faɗa wa kotu.
Na'am.
Don ka zo ka gaya lauya case, kai kan ma zai ɗauke ka a matsayin shaidansa ne a kotu, saboda zai gaya wa kotu ga abun da ya faru, ga abun da ya faru, ga abun da ya faru.
Mm.
Kuma kamar da muka sani ko ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa shari'a.
Mm.
Kamar yadda annabi yake cewa ni mutum ne irin ku wanda mutane biyu sukan zuwa su yi kusuma a gabana, Ya ce in wani fa ya ɗauki haƙƙin wani da saninsa.
Gaskiya ne.
Kaga nan ya nuna cewa wani zai iya yin wani, zai fi wani iya baki kenan, saboda bakinsa sai ka ɗauki haƙƙin wani.
Eh, ƙwarai da gaske.
Manzon Allah ma kansa ba iya ganewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga ko lauya ɗin ma zai je magana ne a madadin wani, sannan kuma ko lauya ɗin idan ya shiga gaban kotu ba wai ya je ne ya canja wani magana ba. Duk iya maganansa, duk iya turancinsa, alƙali ne fa mai hukunci, shi lauya ba ya hukunci.
Haka ne. Gaskiya ne.
Dole ka san da wannan. In na zama lauya ba ni mai juya hukunci ba ne. Zan je dai in yi iya ƙoƙari na ne in kare mai laifi.
Na'am.
Kamar yadda muka sani kuma mu musulmai mun san cewa akwai general provision wanda yake gaya mana kar mutum ya yadda ya zama lauya ga maha'inci. Kar mutum ya zama wato idan mutane suna kusuma kar ya zama ya zo ya taimake su. Kamar yadda Annabi Musa ya faɗa, rabbi lima anzalta alayya falan akuna dhahiran lil mujrimin.
Na'am. Nan mutum gaskiya ne.
Kar mutum ya zama ya taimaki mai laifi. Duk musulmi ya san wannan a rayuwarsa.
Haka ne.
In dai kana da musulmi, kana musulmi, kana lauya, ka san cewa akwai wasu red line wanda bai kamata ka ƙetara su ba. Zaka fala takun lil kha'inina khasima.
Khasiman.
Yadda Allah ya faɗa wani suratul Nisa, kada ka zama mutane maha'inta ka je ka musu. Amma don ka wakilci mutum a gaban kotu, wannan shari'a ya saka kamar wancan hadisi da Annabi ya ce za ku zo gabana kuna kusuma, wani ya fi wani iya magana kuma zai ɗaukan haƙƙin wani, amma wanda ya ɗauka ya san wuta iba.
Na'am. Gaskiya ne. To kuma shi dama lauya an kawo shi ya shiga cikin rigimar ne saboda shi an keɓance shi don ya karanci dokokin, ya san kowace matsala da mafitarta da sauransu.
Yauwa. Kuma ya wakilce ka a kotu, saboda kai ba za ka iya zuwa ba, za ka iya wasu maganganun ba, ba ka san dokokin ba.
Kaga yauwa, to wataƙila zai fi sauƙi. Gaskiya ne.
Amma in ka zo zai tsara maka, zai ce maka ga yadda dokokin suke. Wannan abun da kai laifi ne, haƙƙin mutum. Mukan faɗa lauya inda ya san shari'a ka zo gaban ka to fa haƙƙi ne sai ka biya.
Gaskiya ne. Tabbas. Eh, wataƙila su wanda za su matsanci kansu a wannan rigimar bai taɓa tsammanin ma zai samu kanshi a wannan matsalar ba sai sanda matsalar ta faru.
Ko an yi ƙara tunda zai samu kashi a ciki ba. Sannan ko duk kotu a duniya ta yarda da settlement.
Haka ne.
In ka je ka ce ka yarda, ya ce to a ba mu sati 2 mu je mu yi sulhu, alƙali zai ba ku. Ce wannan haƙƙin mutum ne fa ka karɓa, dole za ka biya shi tunda ya yi ƙaranka.
To. Na'am.
Amma mu je gun kotu a yi sulhu mana tunda kuna kasuwanci.
Haka ne.
Sai a zo a zauna a je a yi sulhu.
Eh. Na'am.
Sannan musamman case na aure, idan aka zo miji da mata suna rigima, kaga wani institution na dama suna rayuwa.
Haka ne.
Idan ka zo ka shiga cikin case ɗin, shi ta ita shari'a kamar da shari'a faɗa matakai ne, aka dake su wahajiruhunna, aka zo akwai hakamai ne.
Na'am.
To ko kotu da aka je ka shigar da ƙara a farko, kotu kan mai referring ga hakamai ne duka area court.
Haka ne.
Ce to ina matakin da aka zo, ina hakamai ne suke, ku je ku kawo su ku kira su gaban kotu. Ce to ku je, hakamai ne abun da suka yi su dawo gaban kotu.
Haka ne.
To shari'an wani abu ne simple wanda kusan rayuwar mu haka ne, ba wani abu baƙo, ba wani abu na kafirci a ciki.
Duka yana ginuwa kan. Haka ne.
Kai wakiltan mutum, abun da mutum ya gaya maka zaka dai saita masa ne, ka dawo masa da abubuwan nashi kan doka. Ka ce masa wannan magana zaka iya zuwa kana da gaskiyan kai wani magana a gaban kotun ya zama laifi. To amma shi lauya ya san wannan maganan da za ta zama laifin ba za a yi ta ba.
Gaskiya ne.
Sai ya gaya kotu a yadda za ta fahimci yadda abun naka yake. In kuma ya canja, to wannan kuma shi da Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
Sannan kuma a kowane sana'a da ka sani a ɓangaren likitanci akwai haɗari da yawa. Akwai harkan abortion, kaga kusan kisan kai ne, akwai harkan wa, akwai harkan wa, yanayin tsoron Allahnka ne.
Gaskiya ne.
Kuma amana ne Allah ya baka da time na lokacinka da yadda za ka yi dealing da abubuwa da yawa dai.
Wato ƙwarewa.
To lauya dai kawai ana cewa yana canja fari ya zama baƙi, amma wannan duk maganganu ne ake yi.
Haka ne.
Da muka shiga profession ɗin mu ga wani canja baƙi ya zama fari ba, tunda yadda nake faɗa kullum alƙali ne yake hukunci.
Na'am. Gaskiya ne.
Lauya ba iya ma hukunci. Duk abun da ya faɗa alƙali zai duba maganganun da ya yi, zai ɗauki lokaci ma kafin ya je nazarin lauyoyi guda biyu.
Tabbas.
Sannan alƙalin ko da ya yi hukunci a doka shine in ka ga alƙali ya yi hukunci akwai daman appeal, ɗaukaka ƙara.
Na'am.
Kuma in aka tafi appeal ɗin nan fa ba ana cewa alƙalin ƙasa ya zalunci ba ne.
Na'am.
A dama zai gaya muku ga fahimta na, haka ake faɗa kotunan da ake wasa.
To, to.
Ran hukunci ce to ga fahimta na akan ƙadiyan, sai ya karanta ya gama ce to kuna da kwana 30 na ɗaukaka ƙara in ba ku amince ba. To in ka ɗaukaka nan ma to kaga abu ne wanda lauya ba abun da zai iya.
Na'am.
Daga nan kuma in ka canja wani lauya shikenan, kuma yau kuna aiki da lauya in ka ce na canja ka na ɗauki wani, ya canju.
Haka ne.
Sanar da kotu an canja shi. To me lauya yake yi wani sabo? Ba abun da yake yi. Ko alƙalin kansa in yi hukunci ɗin ba wai yayi da ƙarfinsa ba ne, ba ya tilasta ba ne, zai ba ku ƙofa.
Na'am.
To fa ku akwai rana appeal ku je zuwa kwana kaza, ko kwanakin ya in bai ba ana zuwa a nemi wani order a ce a ɗan ƙara time, kuma takan ba da dama a ƙara time.
Haka ne. To muna godiya ƙwarai barista, Allah ya saka da alkhairi. Akwai gaɓoɓi da dama da ya kamata a ce mun taɓa a cikin tattaunawar nan da ba mu riga mun taɓa ba, musamman abin da ke da alaƙa da ɓangarorin ilimin doka da kuma abubuwan da ilimummukan da ita ilimin dokokin nan ke da alaƙa da shi. Tunda na san akwai ɓangaren tsaro da sauran abubuwa game da wato yadda ilimin dokoki yake a arewacin Najeriya da kuma muhimmancin shigar matasa cikin wannan ilimi, wanda shine hakikanin abin da muka so mu tattauna.
Yeah. Gaskiya ne.
Amma kuma lokaci ya riga ya gama hararar mu, wanda Dole za mu takaita a nan. Muna fatan in Allah ya muku dawowa wani karan za ku kasance tare da mu domin ɗaurawa daga yadda aka tsaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Muna fatan za a ba da wannan alƙawari insha Allah.
To insha Allah, inda muka samu dama za mu zo mu ɗora yadda muka tsaya.
Muna godiya sosai.
Jazakumullahu khairan.
Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, wannan shiri taɓa alli ne kan wato ilimin dokoki da kuma muhimmancinsa ga matasa, wanda wato Barista Adamu Ibrahim Kumo ya kasance tare da mu kuma ya yi mana bayani kansa. Sai dai lokaci ya mana halinsa, ba mu kai ga tattauna muhimman gaɓoɓin da ya kamata a ce mun isa zuwa gare su ba, wanda insha Allahu ta'ala duk sanda Allah ya wa barista dawowa za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokacin, a madadin shi babban bakon namu Barista Adamu Ibrahim Kumo, sai kuma sauran 'yan uwa da suka taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku, musamman Dr. Umar Alhaji Yusuf da Ammar Muhammad Suleiman da Sunusi Muhammad da kuma Injiniya Aliyu Ibrahim a ɓangaren social media da sauran 'yan uwa da suka taimaka wajen isowar wannan shiri gare ku. Ni da na jagoranci wannan shiri, Muhammad Salih Harun, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani makon in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum barista, muna godiya. Allah ya saka da alheri. Jazakumullahu khair. Masha Allah.
Allah ya amfanar da mu.
Matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.